Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wannan insha Allah yau za mu yi magana ne akan wata hanya da zaki amfani da ita, misali macen da take da juna biyu, macen da take ɗauke da ciki, wata hanya da za ta yi amfani da ita domin ya zama Allah ya kare ta, ya kare jaririnta daga lalacewar ciki ko kuma tsawon tsaloli da ake fama da su, musamman idan mace ta samu juna biyu. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana a wannan bidiyon, za mu kawo wata hanya da mata masu juna biyu za su yi amfani da ita domin Allah ya kare su, ya kare lafiyan su, ya kare lafiyan jaririn su a yayin da suka ɗauke da wannan juna biyu. Yanda ko za a shine, ana so ita mace mai juna biyu, ma'ana mace wanda take da ciki, misali tun daga lokacin da ta samu wannan cikin, ta dinga yawaita karanta Ayatul Kursiyu. Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ɗin nan zuwa har ƙarshe, ita za ta dinga yawan karantawa yayin da take da ciki, da niyyar Allah ya kare ta, ya kare jaririnta. In dai kina karanta, in dai kina yawan karanta, kin ga ba a bada adadi ba, kuma ba a bada lokacin da zaki karanta. Misali, zaki iya duk lokacin da kika yi sallah sai ki karanta, sai ki iya dafe cikin ki ki karanta da niyyar Allah ya kare ki, ya kare lafiyar jaririnki. Ko kuma duk lokacin da kika yi sallar asuba, ko duk lokacin da kika yi sallar magariba, ko kuma duk da ga lokuta nan da yawa zaki iya amfani da ita, da ki amfani da shi domin kina yawan karanta. In dai kina yawan karantawa, to zaki ga Allah ya kare ki daga wannan matsalolin, Allah ya kare ki daga abubuwan da suke haifarwa ciki ya lalace ko kuma ya baki wahala. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.